ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yammacin Asabar ne, 7 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1435, daidai da 8 ga watan March shekara ta 2004. Wannan shine kaset na biyar daga cikin kasusuwan ƙarishen karatun fiqh sira, wallafar ainihin babban malami Ustad Dr. Zaid Ibn Abdulkarim Az-Zaid. Allah madauki sarki ya saka mashi alkhairi. A kafin mu je gaba, akwai tambihi da nake so na yi kamar guda biyu zuwa uku akan abubuwan da muka yi karatu a baya a kansu. Na ɗaya shine dangane da ainihin wato lissafin wata da muka dinga yi a baya game da kiran watan da ya shuɗe da muka dinga yi da Rabi'un Thani. A wannan gaskiya a ilmance kuskure ne, kamata yi mu dinga kiran shi da suna Rabi'un al-Akhir. Shine abin da malamai suka tantance a ilmance cewa waɗannan watanni Jimadal Ula, Jimadal Akhira, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Akhir, saboda akan faɗi thani ne idan akwai yiwuwar samun na uku. Wannan magana akwai babban malami Doktor Balil Ibn Abdulkarim ya yi maƙala ta musamman a kai wadda ya kirata da suna Ma'anil Ashhuri Alhijiriya, Ma'anil Ashhuri Alhijiriya. Ya yi magana akan wannan matsala. Maƙala tana nan akan intanet a ainihin mawqi Qissatul Islam, wallahu alam. Da haka Jimadal Ula ne Jimadal Akhira, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Akhir, ba kamar yadda ne ta faɗa ba, kuskure ne daga gare ni insha Allah. Allah shi yafe mana. Abu na biyu kuma shine a ƙarshen karatunmu da muka yi akan wato wancan Umratul Qada, akwai mas'ala ta shafi hadaya a wajen umra wadda ba mai magana a kanta ba, duk da gashi hadithin ƙarara ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da hadaya bayan ya gama wannan sa'ayi na umra a wannan wuri da ake ce ma Marwa, na a kwantar mishi da dabba ya soke ta, kuma ya ce wannan wurin wurin soke dabba ne, sa'annan dukkanin lungunan Makka ma wurin soke dabba ne. Yanzu wannan nuna shar'ancin kenan idan mutum ya umara ita kadai to zai yi hadaya. Wannan abin da hadisi yake nuna kenan, kamar yadda kuma hadisin Hudaybiya yake nuna haka, kasancewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo don yin umara bai samu shiga Makka ba, sai ya aikata abubuwan da zai iya yiwuwa ya yi su, shine umra da aski. Dawafi da sa'ayi ba za su yiwu ba sai ya je ɗakin Allah, don haka bai yi su ba ya koma gida. Wannan hadisai guda biyu suna nuna shar'ancin yin wannan umara. Tun can can an samu babban malami Al'imamu Shafi'i, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ba da fatawa da wannan sunnanci na ainihin wato yin hadaya a wajen umara. Akwai Al'imamu Mawardi ya hakaito haka daga malamin shi ɗin, daga malamin mazhabin su Shafi'i kenan, a cikin littafin Alhawul Kabir mujalladi na 4. Sannan baya ga shi Ibn Qayyim ya faɗi wannan magana a Zadul Ma'ad. Baya ga wannan kuma Malam Sayyidu Sabiq shi ma ya kawo magana a cikin Fiqhun Sunna. Sai kuma babban malami Muhammad al-Uthaymin an mishi fatawa game da hukuncin yin hadaya ɗin akan umra, har yake cewa tana daga cikin sunnoni mahjura, ma'ana sunnoni waɗanda mutane suka ƙaurace musu ba sa aikata su. A taƙaice shi ma ya bada fatawa da cewa lalle sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai yayi kaidinta da cewa tana hawa kan mutumin da ya koro dabba hadaya ne daga wajen harami, daga garinsu ko daga waje mafi kusa da ainihin harami wurin da yake hilli. Waɗannan su ne maganganun da malamai suka yi game da haka, amma na sani cewa za a ji magana wata bambara kwai saboda ba a saba jin ta a haka ba. In fact akwai malamai ma a nan ƙasar da mun ta musu tambaya akan wannan mas'ala, amma sai su ce ma ba su taɓa jin labarin haka karatun yake ba. Amma kuma haka karatun yake, domin gashi ƙarara a jikin hadisan, kuma gashi malamai sun ba da fatawa da ita. Amma dai an wayi gari ne kawai ba a san yadda abun ya faru har ya zama haka ba, har ya kasance littafai da dama na ainihin fiƙihu ko na hadisi ko na fiƙihul hadith na ahkam Za a karanta ba za ka samu magana a ciki ba. Malamai duka sun gafala daga ita sai 'yan kaɗan. Wataƙila shi sa Malam Uthaymin ya ce ta daga cikin sunnoni waɗanda aka ƙaurace ma, waɗanda aka manta da su. Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice, waɗannan ainihin muryoyi da kasusuwa da hotuna da ake ɗauka waɗannan karatuka a cikinsu mallaka ne na Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya, kuma suna ƙarƙashin kariya ta dokar kare haƙƙin mallaka ta ƙasa. Ba a yadda wani mutum ko wata ƙungiya ko wasu masu wata manufa su ɗauki waɗannan muryoyi ko waɗannan hotuna na bidiyo su sarrafa su ta kowace hanya ta al'ada ko ta lantarki ba, ba tare da izini rubutacce daga ainihin wato wannan cibiya ba. Yin hakan laifi ne da ya karya dokar ƙasa, wanda kuma za a iya kai mutum kotu don ainihin a tuhume shi akan wannan laifi na karya dokar ƙasa. Wallahu a'lam. To za mu koma karatu insha Allah. Za mu fara daga inda malam ya ce al-mabhasu sadis. A karatun baya mun fara karanta wannan mabhasi, amma za mu koma makaranto shi daga farko saboda muhimmancin shi, kuma saboda a wancan lokacin ainihin wato mun karanta shi ne a gurguje ganin cewa lokaci ya kawo jiki. A taƙaice malam ya ce al-mabhasu sadis fiqhu sirati fi gazwati Mu'ta. Mabhasi na bakwai na shida shine bayani akan fiqhun da ke cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na abin da ya faru a gazwatu Mu'ta, yaƙin Mu'ta, wanda aka fi sani da suna Jaishul Umara, rundunar shugabanni. A karo na farko a tarihin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya naɗa kwamandan yaƙi, ya naɗa mishi mataimaki na ɗaya, ya naɗa mishi mataimaki na biyu, ya naɗa Zaidu ɗan Haritha ya ce shine kwamanda. Ya ce an kashe Zaidu, ga Ja'far ɗan Abu Talib shine kwamanda. Ja'far ya tsalle ya ce wallahi ban yadda ba ya manzo Allah, ni ya kamata na zama na farko. Manzo Allah ya ce ka yi haƙuri, baka san me ya fi alheri ba. Ce to shikenan na haƙura. Ya ce in an kashe ainihin wato Ja'far, to ga kuma Abdullahi ɗan Rawaha wannan mawaƙi. Waɗannan guda uku duka za mu zo mu ji sai da aka kashe su baki ɗaya a ainihin wannan yaƙi. To da haka ake ce mishi Jaishul Umara'i, rundunar shugabanni, domin a can baya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan natsa shugaba ne guda ɗaya kawai, amma wannan ya mishi na'ibi na ɗaya, na'ibi na biyu. Sannan ana kiran yaƙin da gazuwa, wanda a istilahance an aka ce gazuwa to wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da kanshi ne. Amma wannan rundunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai je da kanshi ba, ya aika da waɗannan sojoji ne, amma kuma ana ce mata gazuwa, ba a ce mata sariya. Bai shahara malaman sira suna ce mata sariya ba. Me yasa? Saboda yawan mazajen da aka je da su. Ma'ana nan kiranta da gazuwa yana da alaƙa da yawan sojojin ne, ba alaƙa da suwaye suka je suwaye ba su je ba. Domin a wannan karo sojojin musulmai sama da 3,000 ne, kuma musulmai ba su taɓa zuwa yaƙi da wannan yawa kafin wannan ainihin wato yaƙi na Ma'uta ba. Yaƙin shahararre ne a tarihi, za mu zo mu ji yana daga cikin ainihin abubuwan da suka canza tunanin mutane gaba ɗaya game da waɗannan al'umma ta sahabbai. Domin a lokacin ana ganin waɗannan Yahuda Kiristoci na Bizanta, wato waɗanda suke su aka yaƙin da su Rumawa, su ne super power a lokacin, kamar Amerika ne a yanzu. Sun fi kowa ƙarfin makamai da ƙarfin fasaha da dabara da hikima da iya yaƙi. Ana ganin waye ma zai iya muƙawamantar su. Sai aka ji kuma ga musulmai sun kai musu ma farmaki a gidansu, ba ma jiransu suka yi ba. Ko musulman nan su 300 kawai, su kuma suna da sojoji sama da 300,000, ninkin ba ninki, ɗaya a ɗari kenan, ko 1 to 100 kenan ai ko. A haka suka kai musu wannan farmaki. Da haka kowa duk duniya sai ta saurara ta ji yaya za a yi mutsu mutsu da waɗannan musulman, kuma sai Allah ya ba su nasara. Da haka sai abin ya canza gaba ɗaya tunanin mutane game da su. Aka tabbatar lalle Annabi da sahabbai to wasu mutane ne na daban. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka za ga yaƙin yana da yayi shahara sosai a cikin tarihi, har a tarihin littafan da ba musulmai suka rubuta su ba, waɗanda suka yi tarihin Rumawa za ga suna ta'arrudi ga magana akan yaƙin Mu'ta. Sannan yana daga cikin abin da ya kulla gaba ta har yanzu tsakanin musulmai da waɗannan Turawan yamma, domin za ka tarar Turawa masu yin rubutu akan musulunci suke rubutu, ko akan tarihin musulmai, ko ƙasashen musulmai, ko al'adu, ko zamantakewa, ko harsuna, ko adabi, za ka tarar suna da wani hostile tradition, suna da wani gautsin hali Suna da al'adar suka, al'adan kallon abubuwa da hagungunce da iddi'a'in cewa wannan wai objectivity ne, wai bincike ne wanda yake mujarrad, wai bincike ne na ilimi scientific, empirical. Duk waɗannan maganganun ƙarya suke, bincike ne na san rai. Abu ne suke faɗa, dama sun riga sun sa wa zuciyarsu suna ƙyamar mutanen nan, suna ƙyamar addinin nan, suna ƙyamar irin wannan al'adun. To wannan ƙyamar ta samo asali daga wannan yaƙin, daga abin da aka musu a wannan yaƙin da kuma abubuwan da suka biyo baya. Kamar yadda kuma ɓangaren musulmai yaƙin ya shahara, shaharar da har ya zama yana da kundaye na waƙoƙi na musamman waɗanda ake nazartarsa a matsayin yaƙi, a matsayin waƙoƙin Mu'ta. Wato yana daga cikin ƙissoshi ko abubuwan da suka faru wanda a sanadiyarsu aka yi ta waƙe-waƙe, aka yi ta rubuce-rubuce. Akwai babban malami Professor Yahya Aljuburi. Yahya Aljuburi professor ne na lugal Arabiya a Jami'atu Qatar. Ya da rubutu na musamman mai suna, littafi ne na musamman, Durusul Furusiya fi Gazwati Mu'ta. Durusul Furusiya, wato bayani akan jarinta a cikin ainihin Gazwatu Mu'ta, wanda ya ciro jarintan ne daga waƙoƙi da aka yi, waƙoƙin da sahabban suka dinga yi, da waƙoƙin ta'aziyyar da aka dinga musu bayan an gama yaƙin, da waƙoƙin cin nasara da sahabbai suka dinga yi akan yaƙin. Ya yi rubutu littafi ƙarami haka, juz'i ƙarami, Durusul Furusiya fi Gazwati Mu'ta. Da haka yaƙi ne ƙwarai mai muhimmanci game da tarihin musulunci da kuma wasu abubuwan da za su fassara mana me yasa abubuwa suka kasance a yadda ainihin wato muke ganin su. Ina fata mun gane wannan. A takaicen takaitawa, malam ya ce yutlaqu amatu kutubi sirati ala hadhihi sariya ismal ghazwa, isma ghazwatin, ma anna rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lam yusharik fiha. Daukacin littafan sira suna ainihin sakin kalmar gazwa, su kira wannan yaƙin da suna ghazwa, duk da yake kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je yaƙin ba. Wa dhalika li kathrati adadi rijaliha, suna yin haka ne saboda yawan mazajen da suka je wannan yaƙi, haithu balaga man kharaja fiha 3000 Muqatil, saboda yawan wanda suka je yaƙin ya kai adadin mayaƙi, combatant soja, banda 'yan agaji, banda 'yan ma'aikatan jinya, banda ainihin wato ma waɗanda suke masu tattara bayanai, su ne wato abin nan kenan, 'yan leƙen asiri, SSS ko Uyun, banda su asalin combatant mayaka, to sun fi mutum 3,000. Ina fata mun gane wannan. Shine mala ya ce wa huwa adadun kabirun bin nisbati li gazawatir rasul sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan adadi ya da matuƙar yawa, musamman an tsaya an gwada da sauran yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je din. Wa qad kanat hadhihi al-ghazwa fi shahr Jumada al-ula min as-sanati as-samina lil hijra. Wannan yaƙi ya kasance an yi shi ne a watan Jumadal Ula, irin wannan watan da muke ciki. Kaga wani arashi kenan ko, a ainihin shekara ta 8 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wa tunsabu ila al-makan alladhi waqa'at fihi wa huwa qurbu Mu'ta. Ana danganta yaƙin zuwa ga wurin da yaƙin ya faru a kusa da garin Mu'ta. Garin Mu'ta har yanzu sunan shi kenan, gari ne babban gari daga cikin biranen ƙasar Jordan ta yanzu. Gari ne babba, yana da abubuwan da aka sani na birane tun daga kan mu'assasat ilmiya, mu'assasat hukumiyya, wato abin nan a ce kama a ce wuraren ma'aikatan gwamnati, wuraren kasuwanci, hotel hotel, makarantu, jami'o'i da sauran cibiyoyi waɗanda suke nuna cewa wuri ya zama birni. Har yanzu sunan garin kenan Mu'ta. Akwai shahararriyar jami'a a garin, Jami'atu Mu'ta. To a ƙasa mala ya ce taqa'u Mu'ta taqa'u fi sharqil Urdun. Mu'ta tana gabashin ƙasar Jordan ne, ala masirati 11 kilan junubul Kark. Tana ainihin wato tafiyan zango 11 a kudancin Alkark, sunan gari ne. Wa hiya qaryatun al'ana amiratun bisukkan. A yanzu da ake magana gari ne wanda yake cike da mutane, wato gari ne wanda yake rayayye. Ka duba littafin Muhammad Sharrab na Al-Ma'alimul Athira fi Sunnati was Sira a cikin shafi na 237. A sama sai malam ya ce wa sababu hadhihi al-ma'arika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba'atha al-Harith ibn Umair al-Azdi. Abin da ya faru har aka yi wannan yaƙi shine Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya aika da wani mutum mai suna Harithu dan Umair al-Azdi, sahabi ne, bi kitabihi ila azimi Busra, da littafi na saƙon wasiƙa Na kira zuwa ga ainihin musulunci, aka ce ya kai ma wani sarki na garin Busra, ɗaya daga cikin garuruwan ƙasar Sham. Fa'arada lahu Shurahbil ibn Amr al-Ghassani. To akwai wani takadari mai suna Shurahbil ibn Amr al-Ghassani, shi balarabe ne, amma yana ƙarƙashin shugabancin waɗannan Rumawa. Yana da ainihin wato suna da alƙawari na taimakon juna, suna da alliance, halif ne nasu. Shi ba Ghassani ne, balarabe ne, amma yana ƙarƙashin su ne. Fa ausaqahu ribatan wa daraba unuqahu, sai sa aka kama shi, sa aka ɗaure mai shi, ya sare kanshi. Ka duba Alqaslani a cikin Almawahib Alladunniya, sha juz'i na 1, shafi na 540 da ainihin wato tara. Da aka kashe wannan mutumi, fagadewar Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama limaqtali rasulihi, sai manzo Allah ya fushi ƙwarai saboda kashe ɗan saƙon shi da aka yi. Wa arsala hadhihi sariya, sannan ya ɗauki mataki na aikawa da wannan runduna don ta je ta bi kadin abin da ya faru, ta ɗan so fansar jinin wannan mutumi. Wa amara alaiha Zaid ibn Haritha, ya ainihin sanya kwamandan wannan runduna shine Zaid dan Haritha radiyallahu anhu. Thumma qala, sannan ya ce in qutila Zaidun fa Ja'farun, idan an kashe Zaidu to daga nan sai Ja'far dan Abu Talib. Wa in qutila Ja'farun fa Abdullahi ibn Rawaha, in kuma an kashe Ja'far to next commander shine Abdullahi dan Rawaha radiyallahu ta'ala anil jami'. Allah ya ƙara musu yadda ga baki ɗayansu. Wannan magana ka duba Sahih Bukhari al-Matbu ma Fatihul Bari a cikin juz'i na 7, mujalladi na 7 amin, shafi binan shafi na 10 a lamba hadisi na 4261. To a nan ne Alwaƙi ya ba da labarin cewa wani Bayahude yana jin an faɗi haka ya ce in dai mutumin nan annabi ne da gaskiya, duka waɗannan sai an kashe su. Ya ce duk annabawan su na Banu Isra'ila in dai suka naɗa kwamandojin yaƙi suka ce daga wane sai wane, daga wane sai wane, ko an lissafa mutum 10 ne, gaba ɗaya sai an kashe su. Yana daga cikin mu'jizan annabawan. Wannan kawai wata kissa ce, ba wai ta inganta ba ne ko abin nan, ina ba ta mun fahimci wannan. Amma dai ara shi ne akan cewa waɗannan mutanen gaba ɗayansu za su je su halaka ne, za su je a kashe su ne, za su yi shahada ne, saboda gashi nan annabi ya ambata a rara gefe sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa inda ma tahayya aljaisu lil khuruj, yayin da sojojin suka shirya dan fita, wadda annasu umara ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, sai sauran mutanen gari suka zo za su yi bankwana da ainihin waɗannan shugabanni da annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa. Wa awsahum ar-rasul an ya'tu maqtal al-Harith ibn Umair wa an yaɗu man hunalika ila al-islam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wasiya akan cewa abu na farko da za su yi shine su je siya da zango a inda wannan kisa ta faru, inda aka kashe wancan sahabi. In sun je wurin, ba daga zaran sun je za su auka wa ainihin kafirai da kisa ba, za su fara yi wa mutanen wajen wa'azi cewa su shiga musulunci. Idan sun shiga musulunci to shikenan rikici ya ƙare. Fa in ajabu, in sun amsa shikenan, wa illa in ba su amsa ba, ista'anu billahi alaihim wa qataluhu. Manzo Allah ya ce sai su nemi taimakon Allah su auka waɗannan kafirai da ainihin yaƙi. Dama ka'idan jihadin musulunci kenan. Musulunci jihadin shi ana yi ne a lokacin da wani ya ce ba za a bari a yi musulunci ba. A lokacin ne za a ce to bai isa ba, shi ba a ce dole sai ya yi ba, shi kuma ya ce dole ba za a yi ba. To za ga duk jihadin musulunci aka yi faru. Amma in ba aka musulunci zai ƙyale kowa ya ta yin abin da ya ga dama. Matuƙar za a ƙyale musulunci shi ma ya yi abin da ya ga dama, shine a yi wa'azi, a karanta, a yi aiki da addini, a yi aiki da sunna, kowa sai ya je na shi, la ikraha fid din. Amma san da wani ya ce ba za a yi ba to bai isa ba, nan kam sai inda ƙarfi ya ƙare. Ina fata mun gane wannan. Da suka zo, manzo Allah ya musu wannan jawabai da irin jawaban da ya saba yi ma ainihin kwamandoji cewa su ji tsoron Allah, kar su kashe yaro ko mace ko tsoho ko wanda bai kula su ba ko wanda yake cikin cocin shi yana ibada kaza kaza, su ji tsoron Allah. Duka manzo Allah ya musu wannan wasiya. Wa hina idin baka Abdullahi ibn Rawaha, a wurin sai Abdullahi dan Rawaha radiyallahu anhu ya fashe da kuka. Komanda ne fa, shine komanda na uku a cikin komandojin. Da sai kowa ya fara mamakin yaya kuma komanda da kuka. Fasaluhu an sababi, sai aka ce a'a, haba general, lafiya dai? Janar ɗin soja kuma gashi an gama ɗamara za a tafi jihadi ya fara kuka. Faƙala amma wallahi, ya ce na rantse da Allah.
Ma bi hubbun lidunya wala sibabata bikum. Ce na rantse da Allah ba san duniya nake yi ba, ba kuma begen ku nake ku mutanen Madina ko ku mata ko ku yara ba. Walakin sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yaqra'u ayatan min kitabillahi. Yace na ji manzon Allah ne ya karanta wata aya a littafin Allah. Wace aya ce? Yadhkuru fiha nara, ana ambatan wuta da Allah yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani daga cikin ku illa wariduha, sai ya kasance shi ma mai shiga ta cikin wuta ne, sai ya shiga cikin wuta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan al'amari ne da Allah ya riga ya gama hukuntawa, aka riga aka zartar cewa kowa sai ya shiga wuta. Thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Sannan sai mu tseratar da waɗanda suka imani da Allah, mu bar sauran ainihin azzalimai kafirai kenan. Wal kafiruna humuz zalimun. Mu bar kafirai a ciki ga sanan a warwatse a wulakanci. To wannan aya ita ce ya ji sai ya ce falastu adri kaifali bis sadri ba'da wurudi. Sai na ce ban san bayan na shiga ko zan samu halin fita ba. Shine abin da ya tsorata shi sai fashe da kuka. Wannan aya abin da take nufi kamar da malaman tafsiri suka faɗa shine lafazin warada a nan ya zo ne da ma'anar cewa tsallaka wuta ɗin, domin lafazin warada yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Mafi kusa da wannan shine da Allah yake cewa walamma warada ma a Madiyana, falamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna. A cikin kissa Annabi Musa ko yayin da Annabi Musa ya zo gaɓar ruwan Madiyana, to a nan warada zuwa gaɓa zuwa wajen, sai ya ga ummatan minan nasi yasquna, wasu tawagan mutane suna shayar da su ruwa. To a nan kuma wa in minkum illa wariduha, lafazin warada ai yana nufin babu wani a cikin ku sai ya tsallaka ta wuta. Me zai fassara mana wannan shine hadisai da suka zo da nuna cewa ranar kiyama za a zo a kafa wani abu mai suna siradi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga yanayin shi ko siriri kamar gashi, mai kaifi kamar kan sakali, kowa sai ya bi ta kai, amma kowa gwargwadon falalar da Allah ya bashi, gwargwadon gamdakatar ɗin da ya samu, gwargwadon daraja ayyukan alherin shi da Allah ya karɓa, ko akasin haka gwargwadon saurin shi ko rashin saurin shi. Wani zai wuce kamar kibiya, wani kamar mashi, wani kamar kiftawar ido, wani kuma da rarrafe, wani kuma ana yakuto shi za a fada da shi cikin wuta yana wucewa da ƙyar, wani kuma a yakushe shi a fada da shi, musamman mutumin da ke cin amana ko wanda baya sada zumunta. Duk ya zo a cikin hadisai ingantattu a cikin Bukhari da Muslim. A taƙaice na jumlata mana ma'ana hadisan ne. To ga wannan hadisin shi ke fassara ayar. Sahabin da ya ji ayar kawai sai hankalin shi ya tashi, sai ya fashe da kuka a daidai wannan lokacin. Shine yake musu ishara akan cewa ba wai ainihin wato yana kuka ne saboda bakin cikin zai tafi yaƙi a kashe shi, ya rasa rayuwar shi, ya rasa matan shi da 'ya'yan shi da dukiyar shi da abokan shi ba. Ya ce a'a, ba abin da yasa yake kuka ba kenan. Ina fata mun gane wannan. To shikenan sai yake cewa faqala almuslimuna sahibakumullahu wa dafa'a ankum wa raddakum salihina. Suka ce to Allah ya zama abokin tafiyarku, kuma Allah ya kare ku, kuma Allah ya dawo muku da ku gida cikin lafiyarku. Faqala Ibn Rawaha, Ibn Rawaha dama mawaki ne daga cikin manyan mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka tsaya suna suka zage suna kare musulunci da waƙarsu, radiyallahu anhu wa ardahu. Yace sai fara musu waƙa yana cewa walakinni as'alur rahmana magfiratan wa darbatan zata faz'in taqzufu zubada aw ta'anatin biyadi harrana mujhizatin bi hirbatin tanfudhu al-ahsha'a wal kabida hatta yuqalu idha marru ala jadathi arshadahu Allahu min ghadin wa qad rashada. Yace walakinni as'alur rahmana maghfiratan, walakinni as'alur rahmana maghfiratan. Yace ni dai bana roƙon Allah in dawo gida, abinda nake roƙon Allah shine gafara da zai muni in an kashe ni, wa darbatan, kuma ina roƙon shi ya sa a sare ni, za ta faz'in, sara wanda zai firgita rayuwata ta fita, Faragin ko? Na'am, sara wanda zai gama da rayuwata ta fice daga cikin jikina kenan. Takzufu zubada, wanda sara ne wanda zai ainihin wato zai iya yanka kumfar teku, wato wanda duk inda aka sara sai an gani kenan. An ka sa kibiya ko wani abu ka yanki kumfa ka cire, za a ga tabo? Ba za a gani ba ko? Ba za a gani ba, zai koma ya haɗe. Ce to yana fata sara ne wanda ko kumfa aka yanka sai an gani saboda zafin saran. Au ta'anatin, ko kuma a soka mini biyadi a jikin hannuna har rana mujhizatan, wani abin ainihin suka wanda yake an riga an gama shirya shi, an kaifa shi, an wasa, bi hirbatin, da wuka, tumfidul ahsha'a, wadda ta fito da kayan ciki ta yaga su, wal kabida, da kuma hanta. Hatta yuqalu, har a dinga cewa idza maru ala jadasi, idan aka wuce ta kan kufai ɗin kabarina, a ce arshadahu Allah, Allah ya shirya da shi, Allah ya bashi shiriya, min ghazin, a matsayin shi na wato mai kai farmaki, a matsayin shi na soja, wa qad rashada, haƙiƙa ya samu shiriya. Ma'ana shi fatan shi kawai ya samu shahada, ba fata yake dawo ba, abinda kawai yake fata kenan. Ya yi waƙoƙi sosai kamar da muka ambata a ainihin wato wannan wuri da kuma a wurin yaƙin. Za mu ji wasu a nan gaba, misali inda yake cewa aqsamtu ya nafsi latanzalanna latanzalanna aw latakrahinna in ajlaban nasu wa shaddur rimma mali araki takrahina janna. Yace wallahi ina gaya miki ya kai raina, wallahi sai ka shiga cikin yaƙin nan an yi da kai. Yana kamar yana ainihin kan shi faɗa. Yace mali araki takrahina aljanna, ya nake ganin rayuwata tana kamar tana kyama aljanna. Qad tala ma qad kunti mutma'inna hal anti illa nutfatin fi shanna. Yace ai kin daɗe cikin kwanciyar hankali, kin daɗe cikin jin daɗi, kin manta cewa da kawai asalin ki ya ke rai wani ainihin wato nutfa, wani ɗigon maniyi ne wanda yake cikin wani ɗan mazubi, har kika zama haka kike tsoron mutuwa. Haka ya dinga wannan waƙe-waƙe kala-kala, ga su ne yake cewa ya nafsi illa taqtuli tamuti, in ma baki yaƙi an kashe ki ba to za ki mutu. Hadha himamul mauti qad wasalti. Yace wannan wurin da kike gani to wajen zaman mutuwa ne, kuma ki riga kin zo wajen zaman babu komawa. Wa ma tamannaiti faqad u'titi, abinda kike so na dama da za a baki ta zuwa jihadi yayi an baki kin zo wajen. In taf'ali fi ilahuma huditi, ya ce in zaki irin aikin da su biyun nan suka yi, ishara ga Ja'far da ainihin wato Zaid dan Haritha ko, ya ce faqad huditi, kin samu shirya. Haka ya dinga irin waɗannan waƙe-waƙen, waƙe-waƙen da ya suna da yawa, malamai sun tara su. Ina fata mun gane wannan, suna nan a ciki a littafan tarihi. Saboda dama mawaƙi ne, kuma ya samu kanshi a wurin da yake da fursa saniha, ya samu kanshi a wajen wato da mood ɗin shi na waƙa ya riga ya tattaru. Da aka yi ta yin wannan waƙoƙin kuma aka yi tarwaito su. A nan ne zan ce wasu sun yi amfani da wannan damar daga cikin malaman tarihi suka ce wai Abdullahi ɗan Rawaha ya ji tsoro ne. Wannan maganin dukan su ƙare da yi, saboda maganin da yake a waƙan suna nuna kamar yana ƙoƙarin wato yin kirari ne dan ya harzika kanshi, amma ba sa nuna tsoro. Musamman za ka zo ka ji shi ne ya ba da ainihin wato ra'ayi na cewa a je a yaƙin kawai, kar a yi rauni. Sannan kuma hadisin da suke dogara da shi, Nasiru Albani ya raunata wannan riwayar ta zo akan cewa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jawabi akan cewa an kashe wani, ku nemi Allah ya mishi gafara, ina shaida cewa shahidi ne. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a Madina, Allah ya mishi kashafin halin da suke ciki. Ya zo ya hau mumbari ya yi jawabi, ya ce sojojinmu da muka tura yanzu ina an kashe wani ya faɗi shahidi, ina shaida cewa shahidi ne, ku ce Allah ya ji kanshi. Sai ƙara cewa an kashe wani, ina shaida cewa shahidi ne, ku ce Allah ya ji kanshi. To a riwayan munkara ɗin sai aka ce wai annabi ya ce an kashe Abdullahi ɗan Rawaha, sai annabi ya fashe da kuka, ya ce ina shaida cewa ya mutu shahidi, amma na gan shi a aljanna an ba shi matsayi wanda yake ƙasa da na sauran, bai kai darajarsa ba. Wai sai ƴan wanshi suka fashe da kuka, wai suka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam me ya faru. Sai manzo Allah ya ce saboda a daidai sanda za a fara yaƙin ya so ya juya da baya, ran shi ya so ya ainihin karaya, shedan ya so ya ruɗe shi, da ƙyar ya iya daurewa ya shiga yaƙin. To wannan riwaya munkara ce. A Sheikh Nasiruddin Albani ya raunata ta da shi da wasu malamai. Da haka babu rauni ko ƙwaya tare da shi.
Babban kwamandan yaƙi ne, janar ne na soja a cikin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa ainihin wato sun huta. Ina fata muna fahimtar wannan. To muna nan dai muna jin labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raka waɗannan sojoji. Thumma kharaja alqaumu wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama muwaddi'an lahum hatta balaga thaniyatal wada'i. Suka fita ga baki ɗaya waɗannan sojoji, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya fita ya musu ban kwana a daidai ainihin wato thaniyatul wada. Thaniya ɗin hanyoyi ne na tsakankanin duwatsu, sukan ce mata haka ne saboda galibi mutumin da aka yi mai rakiya to a irin nan ne ake zama kamar mararraba ce ta yin rakiya ga bako wanda zai koma ko matafi. To anan ya tsaya, fawa kafa sai ya tsaya wa wadda'ahu, ya musu bankwana. Walamma balagar ruma makhrajul jaysh al-islami, yayin da labari ya kai ga ainihin wato sojojin Rumawa cewa ga sojojin musulunci nan sun fito sun nufato su, kharaju ma'a Hiraqala, sai suka fito da kwamandan su mai suna Hirakal. Ma'ana labarin sojojin musuluncin ya riga sojojin zuwa, saboda Rumawan suna da jawasis, suna da 'yan leƙen asiri, suna da uyun waɗanda suke kai musu labaran abubuwan da suke faruwa. Yana daga cikin aikin sojoji intelligence ko military intelligence department. Dole sojoji a da suke da sauran jami'an tsaro suna da wasu mutane da ke shiga cikin jama'a, suna jiye musu mai ake ciki, suna gano musu labarai, suna musu leƙe-leƙe. To irin wannan labaran ne sai aka je aka kai labarin cewa ai ga sojojin musulmai nan sun fito za su kawo muku farmaki. Da haka su ma sai suka shirya suka fito fi 100,000 muqatil, ɗauke da sojoji mutum 100,000. Wandamma ilaihim min Lakham wa Juzam wa Bilqin wa Bahra wa Bali 100,000 akharina. Sannan sai kuma hulafa ɗinsu, wato waɗanda suka yi musu wato alkawarin taimakon juna, suka fito da nasu sojojin Larabawa irin su Lakham da Juzam da Bilqin da Bahra da Bila. Duk waɗannan ƙabilu na Larabawa suka fito da nasu sojojin, tattarin sojojinsu su ma mutum 100,000. Falamma balaga hadha al-amru ila al-muslimina aqamu ala ma'ani lailataini yatashawaruna. To musulmai sun fito ba sa tsammanin irin waɗannan sojoji masu yawa haka. Su sun fito su 3,000, sai suka ji labarin ga sojojin da sun haura 200,000. Kuma ko da za su bi ka'idar Qur'ani ne da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ay ya ayyuhan nabiyyu haridil mu'mina al qital, ko in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atain. Idan ku 20 ne za ku iya galaba akan 200, that is 1 to 10 kenan, 1 to 20 I mean. In yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atain, 1 to 10 kenan ko? 1 to 10 kenan. Mutum ɗaya zai iya muƙawama mutum 10. To wannan ayar ma Allah aya ta gaba ya ce wa in yakum minkum aglibu alfan yaglibu alfaini min allazina kafaru bi annahum kanu menene? Bi iznillah. Yaglibu alfan min allazina kafaru ne. In yakum minkum mi'atun sabiruna, in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atain, wa in yakum minkum mi'atun yaglibu alfan min allazina kafaru bi annahum kanu qauman la yafqahun. Sai ce al'ana khaffafa lahu ankum wa alima anna fikum dha'fa. Yanzu Allah ya yi muku rangwame, ya san cewa kuna da rauni na ɗan adanci. Da haka in yakun minkum mi'atun yaglibu mi'atain, yanzu ya zama an rage yawan kenan ko 1 to 2 kenan. Idan kuna da sojoji 100 za su iya cin nasara akan sojoji 200. To da kenan akalla ya zama su 3,000 in sun ji labarin kafirai 6,000 to ba komai, ratio din yayi ko? To mai suka ji kafirai 200,000 da wani abu. Da haka sai suka ainihin tsaya a wani waje mai suna Ma'an, dare biyu kwana biyu zan su shawarar ya za su duba yaya al'amarinsu, wani mataki ya kamata su ɗauka, domin dole sojoji sai akwai strategy, akwai plan A, akwai plan B, akwai plan C.
Dole akwai plans da za a tafi da su cewa wannan hudda in bata yi ba sai a yi wata, in wannan bata yi ba sai a yi wata, in mun samu kanmu a cikin hali kaza ya zami. Suka zauna suka yi shawarwari. Wa qalu, wasu suka ce naktubu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa nukhbiruhu bi adadi aduwina, mu rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari game da halin yawan abokan gabanmu, mu ce mishi ga sojojin da muka ji labarin waɗannan kafirai sun fito da su, ya kamata mu fa imma an yamuddana bir rijal, ko dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaro mana ƙarin mazaje, ƙarin sojoji, wa imma an ya amurana bi amrihi fanamdi, ko kuma ya ce kawai mu ci gaba da tafiya mu je, shikenan sai mu je. A nan wasu suka ce a juya kawai ba zai yiwu ba, wasu suka ce a'a a dai jira wasu su je su kai wa annabi labari a ji me zai ci. To a lokacin ne Abdullahi dan Rawaha ya miƙe, fashajja Abdullahi ibn Rawahata radiyallahu anhu nasa, wannan sahabi kuma mawaki kuma soja, ya miƙe ya kwarzanta mutane, ya ƙara musu ƙaimi, ya musu huɗuba, ya nuna musu jajircewa. Wa qala, ya ce ya qaum, ya ku jama'a, innal lati takrahuna lallati kharajtum tatlubuna ash-shahada, wallahi abin da kuke jin tsoro kuke kyama din shine fa abin da kuka fito nema, shahada ce kuka fito nema. Wa ma nuqatilun nasa bi adadin wala quwwatin wala kathara, kuma mu musulmai sam ba ma yaƙan wasu mutane dan mun fi su yawa ko dan mun fi su ƙarfi ko dan mun fi su ainihin wato shiri, wannan duk ba shine ma'aunin mu ba. To a nan ne za ga wasu malaman tarihi wanda wasu ma musulmai ne fa, har sai da suka ce wannan maganar da yayi to ba magana ce ta ƙwararren soja ba, magana ce ta ɗan kishin addini kawai, amma ya saba wa ka'idar yaƙi. Kaga wannan raunin imani ne su kuma a cikin irin maganganunsu, musamman musulman cikinsu. In turawa suka faɗi wannan ba komai, dama su yan takife ne, annabawansu ma ba su ƙyale ba, shugabanninsu ma ba su ƙyale ba. Amma har wasu marubuta musulmai a wannan zamanin da muke rayuwa in suka zo sai su ce wannan maganganun da ya yi maganganu ne kawai na hamasa, amma shi kuma yana duba nassoshi ne na Ƙur'ani da ƙa'idar tarihin yaƙe-yaƙen da suka saba zuwa tun daga kan Badar har zuwa mafi kusa da wannan shine wancan Umratul Qada. Kullun shirin musulmai ba wai kawai yawa ba, ko kuma ainihin makamai kawai ba, ko kuma ainihin wato iya dabarar yaƙi ba. Babu shakka wannan al'akhadhu bil asbab ne, amma ba shine asalin makamin muminai ba. Makaminsu shine imani. Da muminai suka taɓa takama da yawa, sai da Allah ya gwada musu cewa yawa bai da amfani tare da imani. Laqad walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla, ko Allah ya taimake ku a Badar kuna yan kaɗan. Allah ya ce wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum, ranan Hunainu randa yawan ku ya burge ku, saboda sun tafi da sojoji 12,000, sai suka ga cewa kai yau in dai yawa na ba da nasara mu ma sai mun ci nasara ko ba dan Allah ba. Irin tunanin da mutane suka tafi kenan. Shi sai Allah ya ce musu wa yawma hunainin id ajabatkum kathratukum falam tughni ankum min Allahi shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ranan Hunain, ranan da yawan ku ya burge ku, sai Allah ya ƙyale ku da yawa, sai ƙasa ta muku kunci, kuka juya a guje. Ba su yi aune ba a inda masaukin ba yake, asuba ba ta gama yi ba, cikin galas arna suka fara harbin su ta ko ta ko ina, suna farkawa kawai sai gudu, kowa kawai kafa mai na ci ban baki ba. Mutanen da suka saura gabaki ɗaya ba su fi su 10 ba, ba su ba ƙirga su bi asabi ilyadi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abbas da wasu mutane su ne suka saura. Manzo Allah ya ce ku dawo, ku dawo, ni ne manzo Allah, Allah ya muna alƙawarin zai ba mu nasara. Amma ina, kowa sai da ya gudu, har sai na Ali sai da ya gudu a ranar, duk jarintar shi. Sai daga baya ne thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa, ko wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Sai daga baya ne Allah ya ba manzan Allah basira, manzan Allah ya ɗebi ƙasa ya yi wata addu'a da ya watsa ta haka, shikenan ta dinga shiga cikin idanun kafiran, suka tsaya suna ta share ƙasa a idansu, musulmai suka dawo suka dinga kakashe su. Sai da Allah ya nuna musulmai cewa ba yawa ba ne kadai, ba kuma shiri ba ne kadai, ba kuma dabarar yaƙi ce kadai ba. A wannan zamanin ai an ga haka. Ina Rasha da irin makamanta na ƙare dangi, Makamai na addamaru shamil, weapons of mass destruction, wanda suka je suka girke a ƙasar Afghanistan za su yaƙi musulmai. Musulman da wasu wuƙa kawai aka ce suna da su sanda aka fara yaƙin, wuƙa, wuƙa wannan ta yanka akuya, aka suka fito. Amma da suka jajirce da imani da biyayya ga ainihin manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da suka yi raga-raga da Rasha, suka dinga ƙwace igwa-igwa din suna mai musu da missiles ɗinsu. Abin da ya kawo karyewar Rasha kenan gaba ɗaya. Sauran ƙasashen da suke ƙarƙashinta wanda take ta zalunta suka gane ashe ma gaba ɗaya ta gina bata shiga ba ne, inda za a iya mataka duk suka fanɗare, suka ce sun daina tarayyar Soviet ɗin. Shine sanadiyar karyewar Rasha a ƙarshen ƙarni da ya shuɗe. Kawai wasu 'yan ƙauye ne da ba a kai sun kawo ba suka yi mata dameji. Saboda me? Saboda suna da imani. To ashe har yanzu ya kamata musulmai mu dinga tuna wannan, kada yawa ya dinga ruɗan mu. Musulunci ba yawan yuyu yake nema ba. In fact, yawan yuyuyu ma na musulmai alama ce daga cikin alamun tashin kiyama, kuma mummunan abu ne ma. Domin duk wani abu da yake daga cikin zaka ji Annabi ya ce ƙarshen zamani za a yi kaza, matuƙar bai ambaci wata falala game da abin ba ko, to asali abin abin ƙi ne kenan. Ƙarshen zamani za a yi ƙarancin masu amana, to abin ƙi ne haka. Ƙarshen zamani malamai za su ta ƙarewa ta hanyar mutuwa, ana naɗa jahilai malamai. Ƙarshen zamani mutum zai kashe wani bai ma san dalilin da ya sa ya kashe shi ba, duk wannan abu ban ƙi ne. Amma sai ya ce ƙarshen zamani za a yi wasu mutane masu tsayawa kan gaskiya, ba sa tsoron wanda ya ƙi su. To kaga yanzu su ya yabe su, to wannan yaban da ya musu kawai shi zai sa su yi wannan ya zama abin alheri. Amma ba haka ba, duk abin ƙarshen zamani ƙarshe bala'i ne. To haka ya ce za a zo musulmai za su yawa yawan banza kamar yawan ainihin wato tarka-tarkar ruwa, a dinga musu ɗauki ɗaiɗai ko a dinga musu ɗaukan ɗauki da yawa, yagi in yaga, kamar yadda ake ma abinci a gidan bikin ana jin yunwa. Da haka ba wai yawa ne yake ainihin wato abin alfahari da musulmai ba. Za ga har wasu suna alfahari da wasu sun fi ƙungiya kaza yawa ko sun fi ɗariƙa kaza yawa. To ai yawa ba shi ba ne. Gaskiya ita ce abin da musulunci ke takama da ita, gaskiya da hujja. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka Abdullahi dan Rawaha ya ce musu, mu musulmai ba yawa ba ne ma'auninmu, ba ƙarfi ko shiri ba. Ma nuqatiluhum illa bi hadha ad-din alladhi akramana Allahu bi. Ba ma yaƙansu da komai sai da ƙarfin wannan addinin da Allah ya girmama mu da shi. Fantaliqu, ku tashi mu tafi jihadi jama'a. Fa inna ma hiya ihdal husnayn, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne masu daraja, husna guda biyu, imma zuhurun, ko dai musulunci ya ɗaukaka, wa imma shahadatun, ko kuma a kashe mu mai shahada. Fa qala nasu qad sadaqa wallahi Abdullahi ibn Rawahata radiyallahu anhu. Musulmai gaba ɗaya suka ce wallahi abin da Abdullahi dan Rawaha ya faɗa gaskiya ne. Shikenan kowa sai hankalin shi ya kwanta, aka natsu, aka daidaita akan cewa za a tafi yaƙin. Wannan magana malai ce ka duba sira ta Ibn Hisham a ainihin juz'i na 3 shafi na 430, da kuma Albidayatu wan Nihaya ta Ibn Kathir a cikin juz'i na 4 shafi na 243. Ina ba ta mun gane wannan. Fastaqarra ra'ayu ala ma qalahu Abdullahi ibn Rawahata radiyallahu anhu. Daga nan sai ra'ayi ya tabbata akan magana Abdullahi dan Rawaha, Allah ya ƙara masa yadda. Ma'ana kowa ya yadda cewa za a tafi ne kawai yaƙin nan, ko a mutu ko a yi rai, ba wani maganan neman ƙarin sojoji ko kuma ma mugun tunanin wai bari za a yi kwana. Kowa yadda kawai a tafi. Shikenan wa taharraka aljayshu, daga nan sai sojoji suka miƙa suka ci gaba da tafiya limulaqatil adu, dan su je su gamu da abokan gaba. Hatta laqiyatuhum jumu'u Hiraqala, suka je suka haɗa tattaruwan sojojin Hiraqal ɗin nan bi qaryatun yuqalu laha Masharif, a wani ƙauye da ake kira da suna Masharif. Thumma danal adu, sa'an nan abokan gaba suka ƙara kusantowa. Fanhazal muslimuna ila qaryati Mu'ta, su kuma musulmai suka karkace suka koma da baya zuwa wannan gari mai suna Mu'ta. Fa askaru hunaka, suka yi sansani a wannan waje. Wa ta'abba'u lil qitali, suka yi shirin yaƙi. Abin da ya faru jama'a, bayan da musulmai suka je wajen, da suka zauna suka yi shawara, kwamandojin suka yi shawara cewa to yanzu kun ga taruwan waɗannan sojoji su dubban ɗaruruwa, aka aika da 'yan leƙen asiri mugamirun wanda suka yi adventure, suka shiga suka je suka ɗan yi yawace yawace a cikin jama'a, Suka leƙo asiran yaƙi, suka leƙo wato shirye-shiryen waɗancan. Da aka zo kawai aka zauna, sai aka shawarar to waɗannan za mu musu bazata ne. Ba dai suna ganin mu 'yan kaɗan ba, suna ganin za mu tsoro, za mu jira, to kawai babu shiri za mu afka musu. Haka musulmai suka musu. Ba san hawa ba san sauka ba, kawai suka ji ana sarar su, ana sarar su, ana sukar su, ana kashe su. Musulmai suka musu wannan barna ta ranar farko, suka kashe su da yawa. Suka musu haka na rana na biyu, suka ƙara kashe su da yawa. Saboda wauta irin ta kafirai, ba su tunanin su ɗauki wani mataki ba har sai a rana na uku. To shine aka yi gaba da gaban da har aka kashe wasu musulmai. A rana na uku ne sannan fa suka samu suka kashe waɗannan kwamandojin. Sai a rana na uku. Wataƙila ko sun samu wani sabon kwamanda ne da ya zo ba su shawarar cewa ba za ku tsaya haka taɓas ana kawo muku hari cikin rundunar ku ba. Saboda shi yaƙi yadda yake, inda aka kai maka hari inda kake, to koyaye ne an cuce ka. Shine ka'ida shi, inda an kai ma hari inda kake, to koyaye ne kai aka cuta. Ina fata mun fahimci wannan. To ko musamman suna ganin waɗannan 'yan sojoji 3,000, suna ganin suna karanta yawansu, ashe kuma 3,000 na za su musu barna. To shine abin da ya faru. To daga ƙarshe kuma, kamar yadda za mu zo mu ji, bayan da aka kashe kwamandojin, aka naɗa Khalid ibn al-Walid. To Khalid kuma dahiya ne, wato wani kwamanda ne wanda yake ya iya makircin yaƙi, kuma a lokacin watan shi 3 kawai da musulunta. Dan shi sa aka ce ma, da aka ce za a bashi, ya ce ba zai yi ba. Aka ce ai kafi kowa cancanta, ka san mun san ƙwarewa ka a yaƙi. Sai ya karɓa. Yana karɓa sai ya canza strategy na yaƙin. Da haka sai ya bari cikin dare aka je aka ƙara kai musu wani sabon farmaki, aka ƙara musu ɓarna mai yawa. Ce to abin da za mu yi kafin gari ya waye, gaba ɗaya ya canza salon sojojin. Na gaba suka koma baya, na baya suka dawo gaba, na dama suka koma hagu, na hagu suka koma dama. Ya sa wasu mahaya doki suka dinga sukuwa cikin dare, ƙura ta tashi gaba ɗaya ta cika wajen. Wannan ƙura da ta tashi sai ya zama kafiran sun tsorata, suna ganin kaman sojojin musulmai wasu sun zo ne, sabon sojoji, ƙarin sojoji ne suka zo, saboda sa ta jin ƙara da haniniya tsawon dare, sai suka tsorata suka fara gudu a cikin gari. Sai kawai musulmai su kuma kawai suka kwana suka tafi abinsu, domin yadda suke yan kaɗan ɗin da sun yi kwana an ga kwanan su, to za a je a tare su ne a yi ta kashe su, saboda sun ninninka su a yawa. Da haka waɗancan suna gudu, su kuma kawai suka kama hanya suka tafi abinsu. Sannan kuma a hanya duk da ƙasashen kafiran za su ratsa, in aka ji ga waɗancan sojin sun gudu, to kowa ma da ke kan hanya guduwa zai yi, babu wanda ya ce bari ya fito ya tare su. Da aka suka dawo har Madina salin alin, aka tare su ana ta musu murna cewa waɗannan 'yan sojoji da ba su kai sun kawo ba suka kai har wancan garin, suka yi wannan irin ɗauki ba daɗi kuma suka dawo. Labari ya baza ko'ina, sai gaba ɗaya tunanin mutane canza game da musulmai. Gaba ɗaya aka ɗauka kai lalle musulmai ɗin nan akwai wani kuwa wanda ba a gani, akwai wata kuwa ilahiya take taimakon su, ba shiri kawai ba. Labari sai dai baza ko'ina a duniya, musamman saboda a lokacin su waɗannan su Byzantine su ne Rumawa ko su ne super power a lokacin, sun fi kowa komai, ƙarfin mulki da siyasa da tattali da ƙarfin soja, yadda ka ga America yanzu. To a ce yanzu wani ya je ya kai hari America ya fata-fata da su kuma ya yi kwana, dole sai an ji labarin shi a ko ina a duniya. Ka yanzu zagi man ka zagi shugaban America, sai an ji labarin ka a ko ina, saboda shine mutumin da ke occupying the most powerful seat a duniya, ko kujerar tafi kowace ƙarfi. Ka duba irin yadda America take da hutta ta musamman da ake ce ma foreign policy, a siyasa alkharijiya, wai tana da dokoki da suka shafi ƙasashen duniya, ta ce abin da wane yi bai kyauta ba, wane ka sauka daga mulki, dole sai an ba wane mulki, wallahi abin da ake a ƙasa kaza ba daidai ba ne. Su ne police ɗin duniya. Duk abin da ake za a duniya, shugaban wata ƙasa, Najeriya ko Nijar ko Kamar, ya yi sai sa baki ya ce misali abin da ake a Ukraine ba a kyauta ba, abin da ake a kaza ya yi daidai. Sai dai su ba su kaɗai suke sa baki, saboda su wai 'yan sandan duniya ne. To a haka yanzu sai wani kawai wanda ana ganin bai kai ya kawo ba sai ya kai musu hari, irin da suka ce an kai musu hari a 9/11, ba sai dai zama shine hadisin duniya ba shekarun baya, wajen shekara 13 kenan yanzu ko. To irin haka ne ya faru fa a lokacin. Wasu 'yan sojoji da ba su kai sun kawo ba a yawa, kuma waɗanda ake raina su, sun kai wata babbar runduna ta wata ƙasa da ake ganin ta kai ta kawo farmaki, kuma sun je sun yi musu ta'adi mai yawa, su kuma sun dawo. Wani abin mamaki shine sojojin musulmai da aka kashe gaba ɗaya guda 13 ne.
Mun zo daidai wajen ba za mu ambaci sunayensu, guda 13 rak a cikin su 300 da ɗan ɗori, bai kai 20% ba ko sojin da aka kashe musu, kuma sun kashe wajen 3,000 aka ce. Ina fata mun fahimci wannan. To shi sa za ga wasu masadir ɗin sai su ta ganin kamar ma abun ma ba gaskiya ba ne, musamman masadir na Turawa suna ƙaryata wannan abin cewa ya za a yi haka yiwu, saboda su ba su imani da Allah cewa shi ke ba da nasara ba. To shine ana yake cewa wa fi Mu'ta iltaqal jayshan, a wannan gana gari na Mu'ta waɗannan rundunar sojoji guda biyu suka haɗu da juna. Alafur salasatu alafi rajulin, mutane 3,000, yuwajihuna hajamati jaishin mulatimin, suna fuskantar wato farmaki daga wata runduna wata ke mai bugun junanta. Yablugu adaduhu 200,000 muqatil, adadin su ya kai yawan mayaƙi mutum 200,000. Mala ya ce ma'arikatun ajiba, yaƙi ne bai ban mamaki, wa liqa'un ghairu mutakafi, kuma gamuwa ce wanda babu ainihin wato takafu'i, babu daidai wa daida da cikin shi. Kama ce ne wani katon ɗan wrestling ya zo zai yi faɗa da wani yaro ɗan yayi, kuma kowa ya cire rigar shi. Kaga babu takafu'i, babu me sunan mai takafu'i ne da Hausa? Babu kinigo, babu daidaita tsakankaninsu. Da haka dole a tsaya ana kallon abin mamaki, kuma sai a ga ɗan yaron nan ya buge wannan katon misali, kaga mamaki sai ya ƙaru ko? Shikenan fastushhida qa'idul muslimina Zaid ibn Haritha. Abu na farko da ya faru bayan wannan yaƙi da aka yi na kwana biyu, rana ta uku sai kwamandan musulmai sai ya yi shahada, shine Zaid dan Haritha. Fa akhadha rayata Ja'farun, sai Ja'far dan Abi Talib ya ɗauki tuta. Faqtahama an farasin lahu shaqra, sai ya ainihin sauka daga kan wani doki nashi wanda yake fari fatsi fari haka, wanda yake fari sosai. Thumma aqaraha, sannan sai ya kashe wannan dokin, ya sa wuka kawai ya kashe dokin, dan ma wato kada ya hau dokin ya gudu. Wasu kuma suka ce dan kar ma kafirai su ci amfanin dokin, in dokin ya gudu wani ya kama shi ya mai da shi nashi ko ya yanka ya ci. Kawai sai ya sa wuka ya kashe dokin, ya shiga cikinsa da kafar shi yana riƙe da tuta. Sun maƙatala hatta quti'at yaminu, ya dinga ainihin sara yana suka, ana sarar shi yana saran su suna sarar shi, har sai da aka yanke hannun daman shi wanda yake riƙe da tuta din. Ya caɓe tutar da hannun hagu. Fa akhadha rayata bi shimali, ya kama tutar nan da hannun hagun shi, walam yazal biha, ya ci gaba da ainihin wato sara, ana saran shi yana sara yana ratsa kafirai, hatta quti'at shimaluhu, har aka sare ainihin wato hannun hagu din. Fahtadana rayata, sai ya rungume tutar da dungulmayan hannun, hatta qutila shahida, har sai da aka kashe shi shahidi yana rungume da ita. Radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya ƙara mashi yarda. Allah ya wa athabahu Allahu bi janahaini, sai Allah ya bashi sakamako da fuka-fukai guda biyu, fil jannati yatiru bihi ma haisu yasha. A aljanna yana ya zama kamar mala'ika, yadda Allah ya ce uli ajnihatin mathana wa thulatha wa riba, mala'iku mazowa fuka-fukai biyu uku hurhudu, wannan shi ya fi haka, Jibril na shi ya fi guda 600, kamar yadda hadisi ya nuna ko. To haka shi ma sai Allah ya mishi jaza'an wifaqa, Allah ya sa mala'iku suka bashi aran fuka-fukai, sai shi ma ya ɗaura.